Mirror ta bayyana cewa babban burin ƙungiyar Arsenal yanzu shine ɗaukar ɗan wasa Nico Williams, amma kuma ɗan wasan ba zai samu damar barin ƙungiyar Athletic Bilbao ba a wannan watan Janairu. Duk da rashin ƙoƙarin da ake cewa ɗan wasa Kylian Mbappe baya yi a wannan kakar, idan ka duba shine ɗan wasan Real Madrid da ke da kyautar Man of the Match mafi yawa a wannan kakar. Kun ga Kylian Mbappe yana da guda takwas, sannan ɗan wasa Vinicius Junior mai biye da shi kuma shine ɗan wasa Federico Valverde, suna da huɗu kowannen su. Alaƙar ɗan wasa Vallejo da ƙungiyar Real Madrid za ta zo ƙarshe a ƙarshen wannan kakar, babu damar ci gaba da kasancewa a ƙungiyar, inji Fabrizio. BILD ta bayyana cewa ɗan wasa Joshua Kimmich yana tattaunawa da ƙungiyar Real Madrid, ita ce ƙungiyar da yake son zuwa, yanzu haka a matsayin free agent yake. Ɗan wasa Ronald Araujo ya sanya hannu kan sabon kwantiragi da ƙungiyar Barcelona har zuwa watan Yuni shekarar 2031. Sanarwar ƙungiyar ta tabbatar da hakan. A jiyan ne kuma ɗan wasan ya sake bada sanarwar ranar da zai yi aure. Yanzu 'yan wasan da ake sa ran saka hannunsu nan gaba sun haɗa da ɗan wasa Gerard Martin da ɗan wasa Pedri da kuma Gavi, sannan ɗan wasa Lamine Yamal. Ta tabbata ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta amince da cinikin ɗan wasa Dastan Satpav mai shekaru 17 daga ƙungiyar Kairat Almaty da ke ƙasar Kazakhstan, kuma farashin ɗan wasan ya kai euro miliyan 4, wadda shine mafi tsada a tarihin gasar ƙasar baki ɗaya. Ɗan wasan ya amince da kwantiragi na shekaru 5 tare da zaɓin shekara guda, amma a yanzu hakan zai ci gaba da kasancewa a ƙungiyar a matsayin aro. Ɗan wasan ya zura ƙwallaye 19 da taimako bakwai a wasanni 12 a gasar KJ League a shekarar 2024. Yanzu haka dai Chelsea ta riga ta kammala komai da komai. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea na shirin tuntuɓar Manchester United game da ɗan wasa Alejandro Garnacho. Manchester United dai ta dage kan farashi euro miliyan 70 don sayar da ɗan wasan, yanzu haka kuma Chelsea na shirin miƙa tayin su a hukumance. Ko da yake har yanzu ƙungiyar Napoli na ci gaba da nuna sha'awar su game da ɗan wasan, duk da cewa an ƙi amincewa da tayin su na farko na euro miliyan 50. Amma yanzu hankalinsu ya fi karkata ga ɗan wasa Karim Adeyemi na ƙungiyar Dortmund, kamar yadda aka bayyana tun ranar Talata. Marca ta rawaito cewa an yanke shawarar ɗan wasa Ferland Mendy da kuma ɗan wasa Federico Valverde za su rinka buga fullback a manyan wasanni nan gaba. Ƙungiyar Deportivo La Coruna ta ƙi tayin euro miliyan 15 daga ƙungiyar Chelsea don ɗan wasa Yeremy. Yanzu kuma ƙungiyar ta yanke shawarar ci gaba da riƙe ɗan wasan har zuwa ƙarshen kakar wasa. Ɗan wasa Randal Kolo Muani ya isa ƙungiyar Juventus a matsayin aro daga ƙungiyar PSG. A matsayin aro kawai ya tafi, babu zaɓin siyan dindindin da aka haɗa cikin yarjejeniyar.
Dan wasa Vinicius Junior zai rasa wasanni biyu kenan na gaba, wasansu da Valladolid da kuma wasansu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Brest wadda za su buga na Champions League, saboda dakatarwar da ya samu. Zai dawo buga wasa a wasan Espanyol wadda za su kara ranar Asabar 1 ga watan Fabrairu. Dan wasa Mason Greenwood ya yanke shawarar rufe ƙofar bugawa ƙasar Ingila ƙwallo kuma ya canza ƙasa zuwa Jamaica don wakiltar su. Ashe daman ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Como ta yi matuƙar kusantar cimma yarjejeniya don siyan ɗan wasa Eric Garcia a farkon wannan makon, amma ɗan wasan ya yanke shawarar zama a ƙungiyar Barcelona bayan sabon tattaunawa da Hansi Flick, kamar yadda Fabrizio Romano ya wallafa. Carlo Ancelotti ya ce ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City na cikin ƙungiyoyin da za su iya lashe gasar zakarun Turai a wannan kakar. Ɗan wasa Rodrigo ya ce mutane ne kawai suke ƙoƙarin haifar da rikici tsakaninsa da ɗan wasa Jude Bellingham da Vinicius Junior da kuma ɗan wasa Kylian Mbappe, ya ce amma suna da kyakkyawar alaƙa sosai a tsakaninsu. Ƙungiyar Manchester United na shirin gabatar da sabon tayi zuwa ga ƙungiyar Lens don ɗan wasa Patrick Dorgu. Manchester United za su ci gaba da ƙoƙari bayan tayin farko na euro miliyan 27 da ƙungiyar ta ƙi amincewa. Ko da yake ɗan wasan yana sha'awar zuwa Manchester United, yanzu dai yiwuwar wannan cinikayya ya danganta ne tsakanin ƙungiyoyi biyun.